Kitabun ɗaharati ko? Kitabun ɗaharati littafi kenan wanda za a yi bayani akan tsarki. Faslun wata hasulu ɗaharatu bima min taghayyuri bi shay'in salima. Fasali zai ba mu bayani a ɗaharatu tsarki ta hasulu tana tabbata bima da ruwa, bima in ne da luran waƙa ne ce bima salima, wanda ruwan nan ya kuɓuta min taghayyur bi shay'in daga jirkita da wani abu, wato yana nan launin sa faje da aka sani na ruwa. Illa idza taghayyara bi shay'in duriha, ruwan nan idan ya jirkita da najasa to duriha sai a jefar da shi, saboda ya tashi daga ruwa wanda yake mai tsarki, saboda shigar najasan nan ya mai da shi najasa. Aw tsahirin, ko ya jirkita da abu mai tsarki ne, to nan ba a yi alwala da shi ba. Ƙasaluha ya inganta li'adatin ga al'ada, ma'ana kamar a sha kamar kunu in aka yi farau-farau aka haɗa da ruwa, to kaga kamar ruwan ne, to baya alwala da farau-farau ba ko abin da aka tsima da ruwa ɗin nan, to shine shi ya inganta a yi amfani da shi, amma ta sashen al'ada wajen sha kenan. Illa idza lazama fil gharibi, sai dai idan ya lizimce shi a cikin mayin jayi. Ruwa yakan sako daga sama ko a rijiya fari kal, amma yakan jirkita saboda wani sababi, kamar wurin da ruwan ya kwanta ya zama bakin ƙasa ne ko jan ƙasa ne ko wurin zartsi ne ko kuma ya zama kanwa kanwa ne, to sai ya jirkita da wannan, to wannan bai cire mashi tsarki ba saboda wurin da yake kwance ne, kama garatin kamar matattaran ruwa haka. Fa mutlaqun, to sakakken ruwa, wato ruwa mai tsarki ne. Jirkitan ruwa ya zama ja ko ya zama baki ko a wani abu ya haihu a cikinsa, kamar irin gamsa kuka nan da yake yi ko kainuwa kainuwa, ya zama ya yi kore saboda wannan ruwan nan bai canza shi daga mai tsarki ba. Ka za'ibi kamar narkake, haka nan kankara ai asalinsa ruwa ne ya daskare, to idan kankaran nan ya narke yana na hukuncin ruwa din. To wannan ruwa shine ya kamata a yi tsarki da shi ta hanyar ko alwala ko wanka. To wannan kenan ya faɗa maka sifan ruwan da ake tsarki da shi. To sai mu fara maganar alwala. Faslun fi fara'ilul wulu, farillan alwala. Fara'ilul wulu sab'un waya dalkun wa fawrun niyyatun fi barihi. Farillan alwala wanda yake tilas ne a yi alwala, a yi su alwala sabatun bakwai ne. Wahiyar ita ne dalkun cuccurawa, wa faurun da gaugawa, niyyatun yin niyya fi badihi a cikin fara shi, sai ya ajiye ƙwaryan alwala ya yi niyya ko ya lafazi ko ya zuciyarsa na ya niyyan yin alwala. Na farilla akwai musaba sunnoni kuma. Sannan waliyanu rafa alhadasi, ya niyyaci ɗaukewan kari. Kari shine kamar tusa, bawali da sauransu. To ya niyan cewa wannan alwala ya yi niyya ya ɗauke waɗanda abubuwan da ke hana shi ibada, ɗaukewan kari a mafitarar ko abin da aka faranta mashi. A wasu bahatan liman nu'in, ko ya nemi yana neman halaccin abin da aka hana a ran da ya bijiro masa. An hana dukkan ibada babu tsarki babu alwala, to yin alwalan ya niyan neman halaccin abin da aka hana masa. Wa gaslu wajhin, wanke fuska a cikin alwala farilla ne. Gaslu yadaini, wanke wansa hannaye biyu. Wa masu ra'asin, shafan kai sun wajibi ne. Gasluhu, wanke wansa rijilai ne, kafafuwa guda biyu. Wal farlu, farilla na alola amma ya gama majma'al uzunaini, matattaran kunne guda biyu, ma'ana shine shafan kunne. Wal mirfaqaini, da murafiqai biyu, gwiwan hannu, amma ya gama warka a bainin idon kafa biyu. Halil asabi al yadaini, ka tsatsefe yatsun hannuwanka, ma'ana yatsun hannu da yatsun kafa akwai kafa tsakanin yatsa da yatsa. Ya tsatsefe ma'ana ya sa hannu kamar yana yin kuma a ciki don ruwan ya shiga tsakanin wannan yatsa da yatsa. Wazaddu masiyar rasi, juyar da shafan kai, ma'ana juyar da shafan kai an so in za a shafi kai a sa hannu a kan nan daga gaba, daga goshi kenan ya je baya.
To idan ya je baya ɗin nan farilla ne, to ya dawo da shi gaba sunna ne. Masu wani masul uzaini, shafan kunne biyu. Malmalatun, kurkuren baki. Istin shaƙun, shaƙarwa. Istin sarin, fiyatarwa. Idan ka sheƙa ruwa a hanci, to sai ka danna hancin kamar za ka fyace majina, kaɗan hura kaɗan, shine istin sarin. Wai ba kamar kana fyace majina ba, yadda lokacin da za ka shaƙi ruwa ba za ka shaƙa da ƙarfi ne har ya shige maka a ciki ba. A ka shaƙo a hankali, ka kuma ɗan fyace a hankali. Tartibu farlihi, jeran ta farillansa. Farilla na tun daga lokacin da ka fara wanke fuska har zuwa ƙasa farilla ne. Shi sa alwala yake da niyya biyu. In za ka fara ka ce na waitu sunan loloyi, wanke hannun nan da ka yi kamin ka kai wanke fuska, duk abin da aka yi a wannan tsakani sunna ne, amma daga wanke fuskan nan har zuwa ƙarshe shi kuma farilla ne. To ka jeran sa su bayan ɗaya bayan ɗaya, ba ka faro alwala daga ƙasa ka yi sama ba, farilla ne. Za wannan al-mukhtar shine zababbe. Wa hada ashar al-fala'il wa atasmiyatu wa buqatun qad zaharat. Al-fala'ilu, abubuwan da aka so su ne mustahabbai, ma'ana an so ayi. Hada ashar, 11 ne a tattazo. An so mutum zai alwala ya tasmiya ce bismillahi. Wa buƙatun, da wurin da zai zauna alwala an so ya zama kadahura ta tsarkaka. Ta qalilu ma'in, an so karanta ruwa, ma'ana kare ɗebo ruwa da yawa, don ɓanna a cikin ruwan ba kyau. Kare yawaita ruwa kamar zai wanka, kare yawaita, kare sha kankani kamar zai shafi wani abu, matsakaita ne. Wata ya mana ina sanya ƙwaryan alola ko butan alolan ko kwanon alolan a ajiye shi a hannun dama, shi ma sun musabi ne. Wa shaf'u wa taslisu fi makasulina. Haka nan shafa'i, ma'ana biyantawa. Da idan za ka wanke hannu da aka ce ka wanke gaɓoɓinka, abin da yake dai farilla sau ɗaya ne, amma an so a maimaita ya zama sau biyu ko ya zama sau uku, saboda gudun kar a bar wani lam'a. Idan dai alwala za ka yi da kyau, ka wanke ɗaya, ka wanke biyu, ka wanke uku, ba za a samu wani lam'a ba. To biya yi sau biyu da uku a cikin yana cikin manufan, wato ma'ana fi makasumi na a cikin abin wankewan mu, shi ma yin biyun ukun shi ma musahabi ne. Bad'ul mayamini, da abin da yake akwai hagu da dama, ka fara da dama, mustahabi ne. Haka nan suwakun, yin suwa aswaki. Wani liba an so tartibin masnunihi, jeranta sunnoninsa, aw ma ama yajib, ko tare da abin da ya waje ba. Wa badu masu ra'asi, an so fara shafan kai min muqaddami, kamar yadda muka fasanta a baya. In za ka fara shafan kai ba daga ƙiya za ka fara ba, daga gaba za ka fara kai wa baya. To farawa daga gaban nan zuwa baya musabi ne. Tahliluhu, tsatsafe shi a sabi'an, a yatsu, bi kadamihi, a duddugensa. Can mun faɗa maka yatsun hannaye ne, to wannan yatsun kafa ma su ma an so a tsatsafe. Wa kuna zaidu alal falli lada masi, an ki ƙari akan farilla wajen shafa. Shi shafa ba a ce ka maimaita ba, so ɗaya ne duk abin da ya shafi shafa, kar ka maimaita. To idan ka ƙara akan shafan so ɗaya makaruhi ne. Da filgusuli haka nan kuma ka ƙara akan uku da aka ce ka wanke biyu ko uku, to ƙarawa kai shi ma makaruhi ne, alama huddida, bisa abin da aka iyakace maka shine biyun ko uku. Wa ajizul fa'il, wanda ya gajiya a gaugawa, an ce kai gaugawa, to sai zama bai da lafiya, da kyar ma ake yin alwalan, ko ya kasa gaugawa, to bana ya gini malam ya tsol, matukan mai tsawo ba. An biyu su ala da bushewan gaɓoɓi. Kamar misali kana cikin alwala sai ruwan ya zube, da ruwan ya zube ka ce a kawo maka wani ruwa, to kamin a kawo ruwan, idan har inda ka fara wanke wando ya bushe, sai dai ka sake alwala ka faro da farko. Idan ko bai bushe ba, to za ka yi gini. Shine ya ce ba na yi gini malam ya ɗul, matukan bai tsawo ba, biyu ala, inda ya kai har gabobin suka bushe, fi zamani, a cikin zamani motadil, mai daidaituwa. Zakiru farli, wanda ya tuna farilla bidulan, a tsawon lokaci, fa'aluhu, ya aikata shi bakar kadai. Bayan ka gama alwala ka tuna a cikin alwalan nan ai ban shafi kai ba, an kuma ce kai shafan farilla ne, ba sai ka sake alwala ba, ka aikata shi.
Wa bil qurbi, in yana kusa, almuwali, to jerantawa ya kuma kana cikin alolan sai ka tuna ka tsallake farilla ɗaya, sai ka koma ka gyaro farillan sannan ka ciko sauran. In kana sallah, in ya zama ya yi sallah, baɗalar ta ɓaci. Sai daga baya ce kai, ai wani sallah nan da na yi a cikin alolan nan na manta da farilla, bai wanke gaban hannuna ba ko ban wanke ɗayan ƙafana ba, sai ya tuna bayan ya yi sallah, to sallah ta ɓaci. Wa man zakar sunnatahu, wanda ya tuna sunna wanda ya manta a cikin wanke alola, ya fa'alwa, ya aikata ta, lima halar ga sallan abin da ya halarto, wato ba kamar farilla ba ne. Ya gama sallah sai tuna ce a cikin sallan nan ba ban yi wani sunna a cikin alolan nan, ban yi sunna ba a ciki, sai ya tuna, to wancan sallah ta yi, amma in wata sallan ta zo zai ci gaba, to lallai ya aikata wannan sunna da ya bari, lima halar ga abin da ya halarto. Alhamdulillah.